Rigima dai ta balle a Kannywood, inda aka raba mutane shinkafa. Wasu na cewa ai Kannywood sun zubar da mutuncin kansu, wasu na cewa a'a, ya kamata su karba saboda ai mabukata ne, akwai masu bukatar shinkafar, ba su da cin yau bare na gobe, in ji wasu fa kenan. To ni dan tsokaci na anan shine, wayanda suke cewa akwai mabukata ya kamata su karba, shin da Allah tambaya ta shine, watanni 11 kafin azumi duk shekara da rai da lafiya da Allah yake kawo mu, wannan shinkafar da ake baku ita take rike ku har shekara ta zagayo da wannan 20,000 ko 30 da ake baku, ko kuma duk wata ne ake baku wannan shinkafar? The answer is no. The answer is big no. Allah nan da yake rike ku wata 11 babu shinkafa da ake raba muku da azumi, shi zai rike ku bayan azumi ma, ko a cikin azumi har wajen azumi. Allah ya ce wa min dabbatin illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Saboda haka ko kun karɓi shinkafa, with or without rice you guys can survive. Yanzu in aka sa muku shinkafa a baki, ba za ku iya magana ba. An ba ku shinkafa kun ci. Saboda haka yanzu ana kashe yan uwayenku, yan uwanku a Sokoto, a me sunan shi, a Zamfara da Kebbi, ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Ba wanda zai iya yin bidiyo ya ce wa gwamnati ana kashe musu yan uwansu a daina, ba a yadda ba. A cikin wanda suka karɓi shinkafan nan ko suka karɓi 20,000 ko dubu nawa ne ma, ni ban san amount ɗin ba because I wasn't there. Wai wani ya kira ni, "Sahir, ba maganka a wajen karɓar shinkafa." Na ce, "Ni za a ga fuska ta wajen karɓar shinkafa? Ka taɓa gani na a wajen da ake wani rabo a Kannywood? Ba za ka taɓa gani na ba, kuma ba a taɓa gani na, kuma za a taɓa gani na ba, bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam." Yawwa, shi yasa kullum nake gaya wa yan Kannywood, yan uwa yan Kannywood, wallahi bayan fim ku tashi ku nemi wata sana'a, side hustle. Yawwa, hustle, ku yi making suna a Kannywood, amma ku fita ku je ku yi amfani da wannan sunan ku yi business, ku nemi na kanku, because kun san harkar, we know what's up, right? Yanzu mai girma NSA, wato National Security Advisor to the President, mai girma Nuhu Ribadu, thank you so very much for the rice da ka bayar, Allah ya albarka. Kai ma Nuhu Abdullahi, dan sako da ka kawo sakon Nuhu Ribadu, kai ma daman an baka sako kana isarwa, kai ma thank you. Yan Kano kuma mutanen kirki, dukan ku mutanen kirki ne, amma dai ku daina karɓar shinkafan nan. Ku ce ku ba shinkafa kuke bukata ba, kuna son a daina kashe muku yan uwanku. Yanzu an sace wasu, an kashe wasu, an sa muku shinkafa a baki, so da ba za ku iya magana ba. Kuma kuna cikin waɗanda suke faɗa a ji a society. Wa isa ya je kudu ya ɗauki shinkafa ya basu? Shinkafa me? Shinkafa ana tuba, right? Yanzu Sahir, waye isa ya tunkare da maganar shinkafa? Wallahi babu, babu shi wallahi, because an san na fi karfinta. Ni ma bayarwa nake ɗaruruwan buhunhuna, alhamdulillah, because ina da business. Ku koma ku je ku nemi kuɗi, wallahi ku nemi wani business kuma ku fi karfin raini. Saboda haka ba magana za a ce akwai waɗanda suke bukata, ba wani bukata. Shi wata 11 da baku ci shinkafa da aka baku ba, ku mutu ba. Saboda haka wata ɗayan nan dan baku karɓa ba, ba za ku mutu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawwa, saboda ku ta ku nemi na kanku. Allah ya taimake ni, ni dai yawwa, dan wake na nake sayarwa da taliya yan murji da garin alale da kosai da yaji. Jama'a, salamu alaikum. Allah ya ji kan wayanda suka rasu, Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya canza mana abin da yake alkhairi a rayuwar mu. Salamu alaikum.